الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وآتوني بأهلكم أجمعين. Annabi Yusuf ya sallami yan uwansa baya bayyana musu shine Yusuf, ashe kai ne Yusuf, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne. Bayan sun yi haka su ko sun faɗi hanzarin su, la tasriba alaikum tallahi laqad asraka Allahu alayna wa in kunna la khati'in. Shi kuma ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa arhamur rahimin. Yace ya labarin baba, baba kamar ba yadda yake kullum shi dai maganar ka dai, maganar ka dai, har ma bakin ciki ya sa idonsa ya yi fari ba sosai yake gani ba. Yace izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Yace izhabu, ku tafi, bi qamisi hadha, da wannan rigar tawa, fa alquhu, ku jefa wannan rigar tawa, ala wajhi abi, fiskar baba, yati basiran, idonsa zai watsake, zai zo zai zama mai gani garau. Wato ne bi halikum ajma'in, ku ce dukkan mutanen mu gaba ɗaya ina kiran ku dawo nan gaba ɗaya, ku dawo Misra.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. Da suka taso sai Yaƙubu ya ce, da suka taso daga Masar, tafiya ko ta kwana wajen 8, suka taso sai ya ce, a yau dai kan ina jin kamshin Yusuf. Wato da aka taso aka za a taho da rigar, shi yau dai kam ina jin kamshin Yusuf, ba don za ku ce za ku karyata ni ba, ba don haka ba da sai in ga muku yau dai ina jin kamshin Yusuf. Qalu tallahi.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Qalu tallahi innaka lafi dhalalika alqadim. Jikokin nasa da ya sai suka ce, wallahi mun rantse da Allah dai har yanzu kai kana cikin wannan dai kuskuren nan naka dai na Yusuf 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 din da har yanzu tsohon labarin nan naka har yanzu kana tare da shi. Allah da ikonsa. Wato ita mu'jiza abin da yake harraka ta, wato abin da ke motsa ta ta yi aiki, kudurar Allah. Kudurar Allah ita ke ta motsa a mu'jizar annabawa ta yi aiki. Kuma kaga ikon Allah, mu'jizar tasa daga can Masar ya ji kamshin rigar Yusuf wanda aka aiko a je a sa masa a jefa ta fiskarsa zai warke ɗin nan, idan zai dawo garau ɗin nan. Daga tasowarsu sai mu'jizarsa ta sa ya ji kamshin Yusuf. Amma kuwa wato ba aiki da mu'jizar lokacin da yunwa ta kama su, a ɗauko duk abin da aka ɗauko ya zama abinci ba, sai an je har Misir tun daga Kan'ana din, sai an je har Misir an yi awo. Haka Allah ya ga dama, mu'jizar kuma tana nan. Ita mu'jiza kullum ƙudurar Allah take wana ta ta yi aiki. Sannan kuma in abun ya dawo wajen waliyai kuma mu'jizar ita ce za ta zo ta shiga cikin karamar waliyai, su kuma sai su yi abin mamaki ya zama karama. Qalu tallahi innaka lafi.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم
Ala wajhihi fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Wanda ya kai masa riga mai jini rannan ɗin nan, ya ce yau wannan rigar ma ta albishir ni za ku bani in kai masa ita. Da ya zo da ita ya jefa ta fiskar Annabi Yaqubu, sai damuwar da suke take ta sa idonsa ya farin nan duk sai ta yayi idonsa ya zama garau. Fartadda basira. Walamma alqaw ala fartadda basira. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ai na gaya muku dama, na san wani abu a wurin Allah wanda ku ba ku sani ba. Na san Yusufu na bai mutu ba, don na tambayi mala'ikan mutuwa ya ce bai ɗauke shi ba. Kuma na tambayi kura da aka ce ita ta ci shi, ta ce a ita ba ta ci dan annabin Allah ba. Na faɗa muku ai, na ce na san wani abu daga Allah wanda ku ba ku sani ba, saura ɗaya shine ranar da za su gamu su gaishe su yi masu jada ɗin. Inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. Kace baba, hakika yanzu kan kuskuren mu ya bayyana fili, sai ka nema mana gafara wajen Ubangijinmu. Inna kunna, mu dai mun zama khati'ina, masu kuskure. Abinda muka yi wa Yusuf mun yi kuskure, sai ka nema mana gafara wajen Ubangiji.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. قال annabi Yaquba sai ya gaya wa ‘ya'yan nasa, saufa da sannu, astaghfir lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Da sannu zan nema muku gafara wajen Allah Ubangiji na, innahu shi Allah huwa shine al-ghafuru mai yawan gafara, ar-rahim mai jin tausayi. Shi yasa malamai suka ce wai abu in dai akwai shi a hannun babba, akwai shi a hannun matasa, to da din samun sa hannun matasa ya fi sauƙi akan a same shi hannun babba. Shi Yusuf nan da nan da suka ce masa, tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'ina, wallahi Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka akan wallahi mun yi kuskure, sai ka yafe mana. Nan da sai ce la tasriba alaikum yau, shikenan na gafarta mu, na yafe muku duk abin da kai kuka yi tun daga yau. Amma baban da aka ce nema musu gafara, suka ce da sannu zan nema muku gafara da sannu. Aka ce ya jinkirta ne sai lokacin asubahin juma'a, lokacin ne aka fi karɓan addu'a da sauri, shi yasa ya ajiye sai wannan lokacin ya yi. Saboda astaghfirukum rabbi innahu huwal ghafurur rahim.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
فلما دخلوا عليه، فلما دخلوا على يوسف
آوى إلى أبويه.
آوى إلى أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Da aka ba su labari, Yusuf ya aika da raƙuma 700 su ɗebo dukkan jama'ansu a kan raƙuma su taso. Sai suka taso, ana jin labarin tahowarsu. Annabi Yusuf ya fita daji da bayi dubbai za su tari babansa da ‘yan uwansa da mamansa, wato ƙanwar mamansa wadda ta saura. Da ya gamu da babansa, sai Jibril ya ce ya sauka ya tafiya da ƙafa kamun ya gaida baban nasa. Sai ya sauka ya tafiya da ƙafa, ya yi wa babansa maraba, sai ya koma ya hau. Da ya koma ya hau za a shiga gari kenan. Sai ya ce, baba, duk abin da ka gani kudu da arewa, gabar da yamma ɗin nan bayina ne, amma saboda murnar saduwa da kai yau duk gaba ki yana yanta su yau. Shi ne Shehu Ibrahim Kaula ke cewa yadda Yusuf ya yi murnan gamuwa da Ubangiji, da ya yi murnan gamuwa da babansa ya yantar da dubban bayi, hakika ran da annabi zai gamu da Allah, Gafarta wa mutanen annabi da yawa. Wa qalar kulu Misra insha falamma dakalu ala Yusufa awi ila abawayhi wa qala kulu Misra insha Allah amin. Da aka ga wajen taryan sai ya jawo iyayensa guda biyu da babansa da mamansa, za a shigo gari kenan. Da suka zo ƙofar Misra ce duk gaba ki da ku shiga Misra insha Allah aminina, ku shiga gari mai aminci, za ku shiga lafiya lau, a halin wasalan za ku shiga cikin aminci, cikin lafiya kalau. Har yanzu in ka je ƙofar Misra za ka ga an rubuta udkhulu Misra insha Allah aminin, ku shiga Misra insha Allah aminin, za ku shiga da aminci.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان، من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. To yanzu an iso fadan Annabi Yusuf, an dama ga wurin zaman sanan na mulki, ga ko wurin da zai tari waɗannan baƙi da suka zo. Sai ya ɗauki babansa Annabi Yaqubu da matar Annabi Yaqubu ƙanwar uwarsa da ubansa ya aura, sai ya ce su hawo kan gadon mulkinsa. Suka hau. To daga nan sai suka yi masa sujjada. A al'adar wannan zamanin ana yi wa sarki sujjada. Duk gabaki ɗaya sai suka yi masa sujjada, da ƴan uwan nasa da baban nasa da mamar tasa, duk suka yi masa sujjada. Da suka yi sujjada sai ce, baba, ka tuna mafarki na? Wannan fa shine fassarar mafarki na da na gaya maka tun ina ƙarami. Na ce maka na ga rana da wata da taurari guda 12 sun mini sujjada. Fassarar taurarin nan goma sha goma sha ahada ashara kaukaban 11, ahada ashara kaukaban wa shamsu wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ne mafarki na ga taurari guda 11 da rana da wata duk sun mini sujjada. Kaga wannan shine fassaran kenan. Wato ga 'yan uwana guda 11 nan su ne manya-manyan taurarin nan. Ga babana, in an dubi kamar, shi kamar a larabci muzakkar ne, sunan namiji ake bashi, wal qamar qaddarnahu. Amma ita rana sunan mace ake bata, shamsu tajri li mustaqarrin laha. To in an dubi sunan hakikanin zafi Yaqubu, to shine rana, ko da yake sunan rana a wannan mu'annas ne, zatin matarsa kuma shine kamar. In an dawo kan sunaye kuma, kamar ɗin nan shine sunan namiji, shamsu shine sunan ta mata. Ala kulli halin dai da shi Yaqubu in shine ya zama rana wajen zatinsa, ko matarsa ita ce farin wata wajen zatinta, wajen suna kuma ainihin ranar ita ce ta mata, a watan shine namiji a sunance ba a zatancensu ba. To ko yaya dai dukkan su ga sun masu sujada, da ranar da watan da taurarin guda 11 sun masu sujada. Wannan shine fassarar mafarkinsa wanda ya yi fiye da shekara 40 da suka wuce. Wanda suka ce ya kusan ma shekara 80 tsakanin gamuwarsu din da Da fitansa, shigansa ramin rijiya da fitansa ramin rijiya da haɗuwarsu yau. Wa kharru lahu sujada. Qala ya abati hadha ta'wilu ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Wannan shine fassarar mafarkin da na yi tun ina ƙarami. Qad ja'alaha, haqiqa Allah Ubangiji na ya mai da wannan mafarki haƙƙan, gaskiya, gashi ya tabbata. Qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi. Kai baba, bayan rabuwan mu da kai akwai labari. Allah dai ya kyauta min, na gode wa Allah, ni dai na gode wa Allah, na gode wa Allah. Har kurkuku na shiga fa baba, har kurkuku. Allah ya fitar da ni daga kurkuku ya kai ni wannan matsayi da kake gani. Bai ambaci rijiya ba don kar ya kunyata yan uwansa wanda suke cikin murnar saduwa da shi a yau ɗin nan. Bai ce Allah ya fitar da ni daga rijiya ba, a'a, ya fitar da ni daga kurkuku. A domin fitarsa daga rijiya da ya fita ai bawa ya zama, daga kurkuku da ya fita ai sarki ya zama. Saboda haka wurin godiya ne kuwa. Na gode wa Allah da ya fidda ni daga kurkuku ya mai da ni kamar yadda ka ganin nan na zama sarki. Wa qad ahsana bi, haqiqa Allah ya kyauta min. Idza kharajani min as-sijni, lokacin da ya fidda ni daga kurkuku, wa ja'a bikum min al-badwi, gashi ya ɗauko min ku tun daga ƙauyukan ku ya kawo ku a nan birnin Misra. Na gode wa Allah. Idza kharajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi, wannan abu duka ya faru min ba'di an nazara shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Wannan duka abu ya faru bayan shaidan ya shiga tsakanin da ƴan uwana, ya yi wani irin waswasi har waɗansu abubuwa suka faru. Bai faɗi abubuwan ba dai saboda kada ya kunyata ƴan uwan nasa. Wa qad ahsana biya idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazara ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Sai ya zama suna zaune a Misra, sai ƴan uwan nasa kullum suka zo fadansa, sai su ji kunya su tuna abin da suka yi masa. Sai ce kar ku damu, ai ni kun min alheri mai yawa, alheri mai yawa kuka yi mini. Da abin da ake kira na in na fita kilisa, sai a riƙa ce, oh, Allah da ikonsa, bawan dirhami 20, bawan da aka saye shi dirhami 20 shine ya zama haka, Allah da ikonsa. Ba su san ni ba bawa ba ne ba, sai da kuka zo, da kuka zo ne aka zama, kuka zama ƴaƴan annabi Yaqubu, ni ma dan annabi Yaqubu ne, suka san ni ba bawa ba ne. Ai zuwan ku garin nan ɗaukaka daraja ta ne, abin da kuka mini ai babban abu ne, ba na mancewa wannan alheri da kuka mini. Don ya mantar da su jifansa da suka yi a cikin rijiya, jefa shi da aka cikin rijiya. Wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazara ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. Na gode wa Allah wanda yake mai ludufi, wanda yake ludufi wa wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Innahu huwal alim, innahu huwal hakimul alim. Allah shine mai hikima masani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. A Yusuf lokacin da yake fita, in zai fita wajen yi wa mutane awu, to da ya hau dokinsa sai doki ya yi haniniya. Da ya yi haniniya, kamar an sanar da mutane duk mai neman awo ga sarki nan ya fito zai je wurin da ake yin awo. Ana haka, ana haka, sai Zalikan nan ta riga ta tsufa, sai ta tsaya kan hanyarsa ta ce, "Yusufu, Yusufu." Ya ƙi kulawa. "Yusufu, Yusufu." Ya ƙi kulawa. Sai ta ji Allah da ikonsa, Allah mai ba bayi daraja, ya ba bayi daraja in sun masa ibada, ya tozartar da sarakuna in sun yi masa ibada. To sai Allah ya jefa wannan magana a kunnen Yusuf, ya ce mai maganar nan abi da shi gida. Da ya je gida sai aka kai masa Zalika, wata tsohuwa. Da ya ganta sai ke ce mai wannan magana, eh, Yusuf, yanzu baka tuna ni ba? Na ban taɓa sanin ki ba.
Baka tuna ni ba? Ai ban taɓa sanin kyautar da nake ni Zaliha har yanzu baka za ka iya tuna ni ba? A Zaliha ra'asul fitnati, ra'asul fitnati, ashe kina da rai har yanzu? Aini tunda abin da ya lalata ni ya tsofar da ni bakin cikin soyayyarka. To yanzu ku je da ita ku ji labarin mai take faɗa, ku je da ita can ku ji labarin mai take so ta faɗa ne. Sai ta ce ai maganar nawa ba nawai in faɗa wa wani ba ne, sai kai zan faɗawa. Bukata ta ka roƙi Allah ya mayar min da ƙuruciya ta ka aure ni, abin da nake so kenan. Sai Yusuf ya shiru, sai mala'ika Jibrilu ya zo ya ce Allah yana gaishe ka Yusuf, Allah ya ce a gaishe ka. Ya ce abin da Zaliha take so ɗin nan ka yi mata haka. Yusuf sai ya yi addu'a, sha'anin annabawa, nan da nan sai Allah ya mai da ita mai ƙuruciya kyakkyawa, mai ƙuruciya kyakkyawa, sai ya aure ta. Ya aure ta, ya mata gida daban a cikin fada. To da aka zo da a Yaƙubu sai aka saukar da shi gidan Zaliha din. Yaƙubu ce wannan gurin bai dace da ni ba, ya cika kayan ado, ya cika kayan ado, ni ai mini hema irin tamu ta mutanen ƙauye. Aka yi masa hema irin ta mutanen ƙauye inda ya zauna kamar shekara 24 kamun ya rasu. Shi annabi Yaƙubu ya zauna da Yusuf shekara kamar 24 kamun ya rasu. To da ya rasu, shi ya zo rasuwa ya ce yana so a mai da shi a binne shi duk lokacin da ya mutu, a mai da shi a binne shi wajen kakanninsa, wajen ƴan uwansa, wata can Babila ɗin. Shi kenan ya rasu, aka ɗauke shi aka sa shi a akwati, aka tafi da shi, aka yi rakiya aka je, sai aka dace Isu ɗan uwan babansa, Isu ɗan wanda suke uba ɗaya uwa ɗaya, Isun domin lokacin da za a haife su Yaƙubu ya zo zai fita, Isu ya ce in ka riga ni fita zan fasa zuciyar, zan fasa cikin mamanmu, ba zan fito ta inda ka fita ba. To sai Isiyaka ya ji maganan waɗannan, sai ta ce to Allah ka zo ka ji abin da yake faruwa cikina. Sai ya sa kunninsa. To dama ainihin uwar ta fi son Yaƙubu, annabi ta fi son Yaƙubu, shi ko Ishaqa ya fi son Isu. Dalili shi Ishaq wani mutum ne mai kishi. To da ya zo rasuwa, a da wannan rigimar ta faru, sai ya zo kusa ya ce a kawai ka gaji kishi, ka bari da Allah, ka bari Yaƙubu ka bar shi ya fita, ka ƙyale shi ya fita, kai ka biyo bayansa. Sai Isu ya fara fitowa, sai daga baya Yaƙubu ya biyo shi, suka zama tagwaye. Amma Yaƙubu din ne a baya, yasa aka ce Yaƙubu aqiba ja aqiba Isu. To da ana girma ana girma, sai ya zama hankalin uwar ya fi son Yaƙubu da ya ji tausayinta wajen aihuwa. Uba kuma ya hankalinsa ya fi goyon bayan ɗansa mai kishi da yake kishi irin nasa. To da ya zo mutuwa sai ya kira Isu ɗin, ya ce ka je, kai mai farauta ne ko, ka je ka farauto nama, ka zo ka gasa ka kawo mini, maka addu'a irin tamu ta gargajiya ta gidanmu. Ashe uwar tana ji, sai ta kira Yaƙubu, ta ce maza maza ka je ka yanko rago ka gasa ka kawo wa babanka, ka ce gani na kawo a naman da kace in kawo, za ka min addu'a ɗin nan. Sai ya kawo, da ya kawo sai a cikin duhu ya same shi, ta ce ah, ina jin kaman da na shafa sai na ji kaman Yakubu ne ba Isu ba ne. Sai ce gashi dai na kawo. Ce sai ya masa addu'a, Allah ya maka albarka, ya sa ƴaƴanka su zama annaba, ka gaji gidanmu, gidan Ibrahim ɗin nan. Yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Bayan an gama sai Isu ya zo, baba na kawo nama. Ka kawo me? Nama. Wane ne ka Isu da kace? Eh, zo zo kusa, zo kusa, zo kusa, bari maka addu'a da na alƙawari, Allah ya baka ƴaƴa sarakuna masu iko, masu mulki, kaza kaza kaza. Don ya san in ya ce wani ya riga shi, mai yiwa ne ya kashe wani saboda kishin nasa, kar ya kashe masa ɗansa. Ya ce zo zo maka addu'a da na alƙawari, Allah ya baka 'Ya'yanka su zama sarakuna masu iko, masu mulki. To sai ya zama annabawa gidan Yakubu, to nasaru masu mulkin duniya kuma gidan Isu. Aka yi haka. Shi kenan sai aka dace shi Isu ya mutu kenan a rannan, an iso kuma da gawar Yakubu. Rana ɗaya suka mutu, aka sa su a kabari ɗaya kamar yadda suka fito a ciki ɗaya. Yanzu Annabi Yusuf ya zubar da komai, hankalinsa ya koma wajen Allah. Ya ce rabbi kada ta yi ta min mulki. Bayan uban ya rasu, shi ma ya shekara wajen 23 bayan nan shi Annabi Yusuf. Yanzu dai baya da wani abun da yake da buƙata wanda ta sauransa sai Allah. Ya ce rabbi kada ta yi ta min mulki, ya Allah Ubangiji na, ina maka godiya, na gode maka, babu abin da baka yi mini ba ya Allah. Ka dace ta ni min mulki, hakika ka bani wani abu na mulki, tunda mulki ni'ima ne daga cikin ni'imomin Allah. Wa qad na ala Ibrahim alkitaba hikmata wa atayna mulkan azima. Mulki ni'ima ce idan ya sadu da mutumin kirki, to ya samu da mutumin banza kuma sai ya zama ni'ima. Shi yasa Allah ya sa mutum huɗu suka zama sun mallaki duniya gaba ɗaya, biyu kafirai, biyu musulmi. Biyu musulmi su ne Annabi Dawud da Zulkarnaini, a biyu Annabi Suleiman da Zulkarnaini. Biyu kafirai kuma ga sunan su Namruzu da sauran ɗan uwansa. Da saboda haka ne mulki ya biyu ta hanyar mutumin kirki ya zo abun kirki, ya biyu ta hanyar mutumin banza sai ya zo abun banza, kamar dukiya. Nimar malu salihu fi yadin rajuli salihi. Rabbi ka dace ta nimar mulki, Allah ya maka godiya. Har hakika an ataita ni min al-mulki, ka bani wani abu na mulkin duniya. Wa allamtani min ta'wil hadisi, ka koya mini fassarar mafarki da fassarar maganganu, wanda shine ma dalilin samu na wannan mulki, sanin fassarar mafarki. Wa allamtani min ta'wil hadis fadiras samawati wal ardi, ya Allah, ya makagin sammai da kasai, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Ba na jibinta, ba ban jibinta kaina wurin kowa ba, kai ne majibinci na a cikin dukkan lamarina na duniya da lahira. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibincin lamarina duniya da lahira. Abin da yanzu kan nake roƙonka, tawaffani musliman, ka matar da ni ina musulmi, wa alhigni, ka riskar da ni bis salihina, da bayinka mutanen kirki na gargari. Shine annabi da al'ummarsa kenan. Su ne Annabi Yusuf ya roƙi Allah bayan ya mutu, Allah ya haɗa shi da annabi da mutanensa. Annabi Ibrahim ma ya ce ya roƙi Allah, wa alhigni bis salihina, ka bani annabci daga ƙarshe, ka riskar da ni bayin ka salihai. Shi ma Annabi Suleiman ya faɗi haka. Salihai ɗin nan abin da yasa aka fassara su da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ayoyin Qur'ani suke fassara junansu. Akwai ayan suratul hajji, suratul Iktaraba, tana cewa, suratul anbiya tana warkar katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun. Abin da yake rubuce a cikin Alqur'ani, abin da yake rubuce a cikin littattafai, ita wannan ƙasa wato bayina na gargari su ne za su gaje ta. Annabi kuma bayansa babu annabi, to ashe shi ne da al'ummarsa su ne bayi na gargari ɗin. Kuma muna fahimtar wannan a cikin ayar Ankabuti mai cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihina. Waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya, suka aikata kyawawan ayyuka, za mu shigar da su cikin bayinmu na gargari, wato cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su alhigni, amma mu musulmi lanudkhilannahum ake cewa, ba lanulhiqannahum ba. Saboda haka ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita shi da al'ummarsa su ne ibadullahi salihun. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga dai duk abin nan da Allah ya baiwa Annabi Yusuf, da kyau, da annabci, da farin jini, da mulki, da dukiya, da komai, amma babban abin da yake so ya mutu yana musulmi.
Jama'a, mu riƙa roƙon Allah kowanne mu ya mutu yana musulmi. Duk mu riƙa roƙon Allah, Allah sa mu mutu muna musulmi. Idan mutum ya mutu yana musulmi, musulmi na haƙiƙa ba wanda yake tare da imani, ba musulmi zalla ba. Akwai musulmi zalla, akwai musulmi wanda yake tare da imani. Idan musulmi ya zama zalla, to shi kam a baya yake, in dai musulmi ne zalla. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. Mutanen ƙauye suna zuwa wurinka suna yi maka gori, wai ai mu ne muka yi imani da kai, mu ne. Kace musu a'a, ku dai ba ku yi imani ba, imani bai shiga zuciyoyin ku wata kuna, ku dai musulmi ne ba muminai ba ne. A hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, la yasriqu sariqu hina yasriqu wa mu'minun, la yashrabu al-khamra hina yashrabu wa mu'minun. Mazinaci musulmi lokacin da yake zina musulmi ne zalla, ba mumini ba ne. Barawar musulmi lokacin da yake sata musulmi ne zalla, ba mumini ba ne. Mashayin giya musulmi lokacin da yake shan giya musulmi ne zalla, ba mumini ba ne. Imani duk bai shiga zuciyarsa ba. Da imani ya shiga cikin zuciyoyin waɗannan, sun hau makamun tauba, sun hau makamun imani, sai ya raba su da wannan miyagun ayyuka. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina. A wannan irin Islam din ana fahimtarsa cikin ayar Ali Imrana. Allah yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum ya ayyuhallazina amanu
حق تقاته.
Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku mu'minai, ku ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah. To wannan makamul ihsani ne. A ji tsoron Allah matukan jin tsoron Allah makamul ihsani ne. Al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu. Amma wanda ba makamul ihsani ba, fattaqullaha mastata'tum ne. Amma bayan an kai kololo an ce ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimuna, sai aka baya aka kuma a an hada makamomin ne, duk wannan mutum ya gaje su dukkan su, shi muslim ne, shi muslimun ne, shi muminun ne, shi muhsinun ne. Na ne ake samun Islam din cikakke kenan.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. يا رسول الله, labaran nan da muke kawo maka tun daga farkon suratu Hudin, muka kissanta maka kissar wata kissa kaɗan ta Annabi Musa, muka yi maka doguwar kissa ta Annabi Nuhu, da doguwar kissa ta Annabi Hudu, da doguwar kissa ta Annabi Salihu da Annabi Lutu da Ibrahim, da kissar Madiyana, Shu'aibu kenan. Muka dawo maka da kissar Annabi Musa, sannan muka kawo maka wannan kissa kamila wanda Yahuda suke rowanta kada kowa ya san menene tarihin Bani Isra'ila, me ya kai su Misra garin Kibdawa, me ya hada Bani Isra'ila da Kibdawa. To wannan tarihin na Yusuf shi ya ci da dukkan tarihi abin da suke boyewa din. Shi na Allah ke gaya masa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Wannan labarai da muke gaya maka min anba'il ghaibi suna daga cikin labarbari na gaibu wanda suke sun riga sun wuce, ba wanda ya san su sai ni. Nuhi ilayka, muke maka wahayin wannan labarin. Wa ma kunta ladayhim idan bu amrahu min Qur'an. Lokacin da samari yayan Annabi Yaquba suka haɗu suke shawarar yaya za su yi da Yusuf, ai ba kana nan ba ne balle ka ji abubuwan duk da suka faru. Lokacin da suka yi makin, wani ce a kashe shi, wani ce a jefa a rijiya, wani ce a kashe a jefa a rijiya. Lokacin da suka wannan shawara, ai baka nan. Daga baya muka gaya maka wannan labarai duka ta hanyar wahayi. Zaki nan ba ila rabi nuhi ilai wa ma kunta ladaihim, baka tare da su idan ma amrun, lokacin da suka hada niyyar su gaba ɗaya da himmarsu, wa hum yamkuruna, suna yin makirci da Yusuf.
وما أكثر الناس ولو
Ina masu shiga ɗariƙa? Masu shiga ɗariƙa, ku ji sharaɗi. Ɗariƙar Tijjaniya da dukkan ɗariƙun waliyai ma ba dole ba ne. A'a, babin nuzuri ne. Ubangiji na kwaɗaitarwa ne. Abin da ya ce dole sallah kitaban mawquta, dole azumin Ramadana, kutiba alaikum siyam. Amma wajen ɗariƙun waliyai abin da ya ce ya jawo hankalin mu ne, ya ayyuhal ladina zkurullaha zikran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan. Wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna wa anibu ila rabbikum. Kullum yana kiran mu ne mu zo mu yi zikiri, mu yi zikiri mai yawa. In Allah ne yake nema abu mai yawa, nawa za a bashi ya ishe shi? Ai abin da local government take nema mai yawa, idan state government ta tashi neman mai yawa, wane na local government? In ko federal government ta neman abu mai yawa, wane irin na state government? Balle yau Allah ne yake nema abu mai yawa, nawa ka san zaka bashi? Saboda haka ne Allah, annabi yake cewa, inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku ɗauki ibada gwargwaro yadda za ku iya. Allah baya kosawa da a yi masa ibada, sai dai ku ku kosa yi. Saboda haka ne sai ce, inna hadhihi tazkira, wannan abu duka wa'azi nake muku. Faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha, ya riki sabilan wannan hanya, ila rabbi, zuwa ga Allah ubangijinsa. Domin da ka shiga ɗariƙar Tijaniya, abin da za ka fara istighfari, da ka istighfari ka rabu da dukkan zunubanka, ka fita cikin da'ira ka, ka yi wanka, ka yi wanki, ka dace ka shiga fadar manzon Allah. Da ka yi salatin annabi shikenan ka fada fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka yi salatin annabi sai annabi miƙa ka fadar Allah, sai ka ji kana faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah. Turan nan ka yi wusuli sai dai baka sani ba. To wannan shine yasa ake shiga ɗariƙun waliyai. Alƙur'ani yana cewa, man yahdillahu fal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya ɓad da shi har abada ba za ka samu masa waliyin da zai kama hannunsa. Duk waliyin da ka kama ba zai ji shi a zuciya sai je wannan kai ma kana cikin ruɗu ne, kai ma kana cikin ruɗu ne. Falan tajida lahu waliyyan murshida, ba za ka samu masa waliyi mai kama hannunsa ya isar da shi wajen Allah ba. Kawai na khususiyya. Kowane ɗan adam akwai hanyoyi gabansa guda uku. Wannan hanya Allah ce dole dole ka bi ta, in baka bi ta ba za ku faɗa da shi. Ina za ta kai ka? Aljanna. Wallahi yad'u ila daris salam. Dole ka bi ta, Allah ne ya baka umarni, dole dole ka bi hanyar. Ina za ta kai ka? Gidan aljanna. Dole ka bi ta. Ɗaya hanyar kuma Allah ce bai yadda ka bi ta ba, ko kusa kar ka yadda ka bi ta. Ina za ta kai ka? Wuta. Yace wattaqun naral lati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron shiga wutar da ban yi ta domin ku ba. Ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kiyaye kanku shiga wuta. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku cikin azaba, cikin halaka. Allah bai yadda ka ɗauki hanyar wuta ba, bai yadda ba. Yanzu zai faɗa da kai in ka ɗauki hanyar wuta, kuma in ka yi ɗaukar hanyar aljanna ma zai faɗa da kai saboda yana son ka. Har dama ina za ta kai ka? Wajen Allah. Kai wawa ne? Yasa yake cike da Alqur'ani, la'allakum ta'qiluna, la'allakum tatafakkaruna, la'allakum tadhakkaruna. Kai baka da hankali ne? Ga Allah baya son ka shiga wuta. In ka ɗauki hanyar wuta za ku yi faɗa. Allah baya son ka rabu da aljanna. In baka ɗauki hanyar aljanna ba za ku yi faɗa. Amma hanya zuwa gare shi ya baka dama, in ka ga dama ka zo. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Kuma ya gaya mana ranar tashin kiyama wata irin rana ce ba taɓa ganin irin ta ba, mai ban tsoro, mai girman lamari. Zalikal yawmul haqq. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Maganin wannan rana wanda ya ga dama duka ga maganin ta nan, tun bata zo ba ka tare wajen Allah. Ta yaya za ka tare wajen Allah? Ba sai ka kama hanyar Allah din ba? Ai ba za ka tare wajen Allah sai ka kama hanyar Allah din. Wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. In ka tare wajen Allah, ciwon ajali ya same ka kana wurin Allah, mutuwa ta same ka kana wurin Allah, ko a mota, ko a ruwa, ko a gida, ko a asibiti, ko a ina dai kana wajen Allah, mutuwa ta same ka wurin. Kabari ya same ka kana wurin Allah, mala'ikun tamba su same ka kana wurin Allah, tashin duniya ya same ka, tashin kiyama same ka kana wajen Allah, hisabi duk same ka kana wajen Allah. Shikenan sai Allah ya mai da kai sab'atu yuzilluhumullah, mutum bakwai wanda ba za su sha rana a lahira ba, Allah zai shigar da su inuwarsa, inuwar al'arshi. Saboda haka tun daga yanzu ake ɗauka. Allah ya taimake mu shiga hanyar bayin Allah, Allah ya tashe mu tare da bayin Allah. Wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Ya Rasulullah, Ɗabi'ar ka wai kana son kowa ka kira shi ya yarda ya zama musulmi, kowa ka kira shi ya yarda, abin da kake so kenan. Shi yasa ranka yake ɓaci in ba a musulunta ba. Ai haka abin yake. Kuma aksar walau harasta, komi kwaɗayin a musulunta, walau harasta, komi kwaɗayin ka a musulunta, wa ma aksarun nasi bi mu'minin. Mutane, yawancin mutane ba za su yi imani ba, haka Allah ya so. Kuma aksarun nasi walau harasta yuni, ko kai kwaɗayin su zama musulmi, yawancin su ba za su zama musulmi ba.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Amma tas'alu wala min ajr in huwa illa zikrun lil alamin. Kiran da kake musu ɗin nan, ka jawo su kusa da wuta, ka kai su cikin aljanna, ba lada za su baka ba. A'a, in huwa illa zikrun lil alamin, kana yi wa talikai wa'azi ne a matsayin ka na manzon talikai gaba ɗaya. Kuma aksarun nasi walau harasta, za ka zama cikin Alqur'ani kullum, walakin da aksarun nasi la yu'minuna. Yawancin mutane ba za su yi imani ba. In ka dubi population namu na duniya, yadda suke faɗa, suna ce yan adam sun kai biliyon 6 da miliyon 900 da wani abu. Amma dukka gaba ɗaya mu musulmi biliyon 1 ne da miliyon 900 da wani abu. Kaga aksarun nasi ba su zama mu'mine ba kenan, yawancin su kafirai ne. To in an ce walakin aksarun nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba za su yi imani ba, kafirci za su yi. To sai a ture kafiran can wajen dabbobi, a ce in hum illa kal an'ami. Amma musulmi ku zo nan gaban Allah. Idan mu musulmi zo gaban Allah, Allah ce to ku riga kiran su fa, kar ku ba su kamar dabbobi, ku riga musu wa'azi, ku riga musu wa'azi, ku riga musu wa'azi. To sai a dube mu, mu musulmin da muke gaban Allah, sai Allah ya dube mu ce walakin aksaran nasi la ya'lamun. Mu ko musulmi yawancin mu ba mu da ilimin addini, masu ilimin addini kaɗan ne a cikin mu. Walakin aksaran nasi la ya'lamun. Sannan kuma sai a ɗebi jahilai a tura can, a jawo malamai gaban Allah. An rere yake kenan, an jawo malamai gaban Allah, an tura jahilai can wajen waɗancan, waɗancan kuma an tura su wajen dabbobi. To sai Allah ya dubi su wanda suke da ilimin addini, ya dube su sai ce walakin da aksarakum lil haqqi karihu. Ko kuma malamai yawancin ku ba kwa son gaskiya. Neman kuɗi, neman girma, kwaɗayi, tsoro, duk ya hana a bi gaskiya. Yawancin malamai ko ba sa son gaskiya, walakin aksarakum lil haqqi karihun. To sai a ɗauki, sai ya zama abin da aka samu sai baba ta gani din, sai ya zama yan kaɗan. An yi ilimin, an yi aiki da shi, sai dai a mutu ko a yi gaskiya, in ji sai na Umaru, ko a mutu ko a yi gaskiya, in ji sai na Umaru. To sai suka zama kaɗan. Suka zauna gaban Allah, suka su kaɗan ne a gaban Allah, sai suna kukan abin da ya same su. Mutane yan uwansu sun ƙi su, sun koma cikin dabbobi. Mutane musulmi yan uwansu sun ƙi, sun koma cikin jahilai. Malamai masana sun koma cikin jahilai. Sai Allah ce kar ku damu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Allah ce musu kar ku damu, kada kankantar ku ta dame ku, kar ku damu. Wanda yake tare da Allah, Allah shine majibincin lamarin ko da mutane sun ƙi ku. Wa rasuluhu, manzon Allah shine masoyin majibincin lamarin ko da mutane sun ƙi ku. Wallazina amanu, mu'minai na gaskiya tun zamanin Annabi Adam har zamanin manzon Allah har tashin duniya, na gaskiya suna tare da ku. Duk gaba ɗaya ne wani ikhwatun tun daga wancan zamani har ƙarshen zamani suna son suna tare da ku. Inna waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata. Mu'minai ba na gaskiya wanda suke imani, suka yi imani, suke fidda zakka, suke yawan yawan sallah farilla da nafilfili, wa yutuna zakata wa raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda aka ce ya jibinci Allah, Allah ya jibince shi, ya jibinci manzon Allah, manzon Allah ya jibince shi, wallazina amanu, ya jibinci mu'minai yan uwansa kuma sun jibince shi, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Yana tare da su, su ko suna cikin rahama. Fa inna hizballahi humul ghalibun. Wannan su ne gayyan Allah, gayyan Allah kuma komai kankantar su, su ne masu rinjaye.
Ba za su rinjaye gayyar shaidan. Ya ake gane gayyar shaidan da gayyar Allah? Gayyar shaidan, Ubangiji yana cewa istahwaza alaihim shaytanu fa ansahu zikrallah ulaika hizbu shaytani ala inna hizbu shaytani humul khasirun. Shaidan ne ya mallake hankalin waɗansu mutane, ya fitar da su da ya raba su da zikirin Allah, ya mantar da su zikirin Allah. Istahwaza alaihim shaytanu fa ansahu zikrallah, har suka zama hizbu shaytani, ulaika hizbu shaytani ala inna hizbu shaytani humul khasirun. Duk wanda yake gaba da zikiri ya shiga jam'iyyar shaidan. Wanda yake zikiri yana cikin jam'iyyar Allah. Jam'iyyar Allah ko ita ce mai rinjaye kullum. Allah ya samu daga ciki.
إن هو إلا ذكر لله.
Sharuɗan dariƙa, an shiga dariƙar Tijjaniya ba a fita, saboda Allah ya ce man sha tafi da rabbi sabil. In shiga dariƙa ba a fita, ba a haɗa ta wata dariƙa, kuma yadda ba a haɗa miyan manja da fura a kwano ɗaya, ba a haɗa dariƙa da wata Tijjaniya da wata dariƙa. Sannan kuma ba a ziyartar wasu waliyai sai suna Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma na ziyara bara ce. Ko gidan babban mutum ka sauka, ko da babbar bare ne, ba zai so ka je kai bara gidan wani ba. Ba zai yadda kai bara gidan wani ba, balle gidan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yasa ba a ziyara wasu waliyai da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. In an shiga ba a fita, ba a hada da wata ɗariƙa, ba a ziyara wasu waliyai da suke cikin Tijjaniya. Za a kula da sallah, a yi ta cikin jama'a in an samu, kuma za a girma iyaye, domin girma iyaye dole ne. Wanda ba a girma iyayensa, Allah yana kiransa jabbarin asiyyan, jabbarin shaqiyyan. Sannan kuma jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu abokai, in baka samu kai kai kadai, dole ne jam'in. Sannan ko ba a shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya sa wannan sharadi, kamar yadda faɗa muku a cikin karatunmu da ya wuce, mutane sun dame shi. Taba bai ambaci zina ba, bai ambaci sata ko liwaɗi ko wani mummuna abu, wai taba kawai, shan ki banza barin ki banza ɗin nan. Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani, ya gaskata shi a duniya. Yanzu duk duniya in ka je kowane gidan mai za ka ga an rubuta "no smoking". Ba za a ce no neman mata, no ƙarya, no girman kai. Haka yanzu za ka shiga jirgin sama za ka ga rubuta "no smoking". Ba za a ce kar ka a ci kar ka yadda kai ƙarya cikin jirgin saman nan, kar ka yadda ka raɗi wani, ba za su faɗa ba, no smoking za su faɗa. To wanda ya yarda da waɗannan duka, na ba shi ɗariƙa Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a, a gaya masa shar'in jawhara. Wanda duk kuka yi niyya, na ba ku ɗari Shehu Tijjani bayan kun karɓi waɗannan sharuɗa.
إن هو إلا ذكر للعالمين. وما تسألهم عليه.
Wa ma tas'alu alayhi min ajr in huwa illa zikrun lil alamin. Ba wani lada zaka nema a wurin su ba na isar da aikan Allah don su samu aljanna su tsere wuta. A'a, kai mai gargaɗi ne wa talikai gaba ɗaya, don kai annabin duk duniya ne.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Wannan ayar ita ma tana gaskata annabcin manzon Allah, tana ba da labarin abin da bai zo ba. Lokacin da wahayin nan yake sauka, ba wanda yake hawa sama daga cikin dukkan masu sabon Allah, daga mala'iku sai tsuntsaye, shaidanu da riga an koro su lokacin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe ya ce wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi, da yawa ayoyin Allah, abubuwan mamakin Allah, fis samawati wal ardi, sama da ƙasa, yamurruna alaiha, suna bi ta kan ayoyin Allah, wa man ha muridun, amma sun kauda kai kawai su ga abun mamaki ba. Kaga jirgin sama ya hau sama ya wuce hadiri, kana kallon hadiri a ƙarƙashin ka kana sama, amma cikin jirgin sama sai ga ana shan giya. An mance da abin da ake ciki na abin mamakin nan, kaga suna sayan giya cikin jirgin sama ana sha ana tafiya. Kaga wannan ai bai san Allah da ayoyinsa ba, bai mamakin wannan abin da ya ɗauke shi ya kai shi sama ya wuce da shi hadiri ba, ya wuce da shi gizagizai. Wannan kenan. Wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, sama da ƙasa suna taka ayoyin Allah, taka ayoyin Allah ƙasa kan kowa yana takawa yana gani, domin Allah ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum haqq.
Za mu nuna mutane ayoyi mu, abubuwan mamakin mu, ta gaba, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa, har su dubi kansu su ga ayan Allah jikinsu. Amma a sama dai sai wanda ya je sama ne. To wannan kuma ya nuna cewa Rasha su suka fara tada roka mai tafiya sama, ta je can yin sama ta halaka bata dawo ba. Ana tafiya ana halaka ana dawowa, har daga baya aka samu in an tafi din ana dawowa. Rokan Rasha, rokan Amerika suna tafiya, Apollo 11 da sauran suna tafiya sama suna dawowa. Duk wannan ayar tana faɗin haka ne. Da yawa ayoyin Allah yamurruna alaiha, suna bi ta kansu, fi samawati wal ardi yamurruna alaiha, suna bi ta kansu, wa hum anha muriduna, sun kauda kai kan ba su ga mamakin Allah ba.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun. Yawancin su ba su yi imani da Allah ba, suna cikin shirku. Wato yawancin ma masu waɗannan abubuwan mamakin ai ba su yi imani da Allah ba. Rasha dai su sun ce ma Allah ma ba su da shi, a'udhu billahi. Amerika kuma sun ce suna da Allah, amma su suna yin nasu ne, ba za su ɗauki na Allah ba, aikinsu za su yi nasu na kansu, amma sun san Allah ne ya yi su, Allah ne mai komai. To ba suna nan dukkan su ne sun zama mushrikai, ko da yake suna da wani suna daban. Su wajen Amerika ana kiransu Ahlul Kitabi, su kuma wannan madiyawa mushrikai ne, suna bauta zuciyarsu da shaitan. Wa yu'minu billahi illa hum mushrikuna. Haka kuma yawancin ma musulmin gaba ɗaya idan sun wuce shirkun jaliyun, wato shirkun jaliyun shine mai andadan, mai bin gumaka, mai bin kayan tsafi, da shi in kace masa yayi sallah ce bai gada ba, shi tsafi ya gada. To in an wuce nan sai shirkun khafiyun, wanda yake muƙabala da imani, wanda yana muƙabala da islam ne, wanda yana muƙabala da imani, shi kuma tawakkali ne babu. Sai kaga mutum ya sa ka kana sabon Allah ba ka so, ya hana ka ibadan Allah ba ka so, amma shi mai gidanka ne, in ka rabu da shi wa zai baka abinci, wa zai maka hanya, wa zai baka arziki? Saboda haka ba za ka saba masa ba don kada ku rabu. To wannan kayi tsabi, amma shirkun khafiyun ba shirkun jaliyun ba. Shi wannan mutum tawakkali ne ba shi da shi. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wannan shirku ne, shirkun khafiyun. Shirkun akhfa kuma, shi wannan yana muƙabala da iman, shi ne yake cewa wannan wancan na farko na ce wala tu'illa andadan, wannan ko fala tad'u Allah ahadan, kar ka hada wa Allah kowa, kowa, komai girman mutum, kar ya sa ka sabon Allah ka yi masa, komai girman mutum, kar ya hana ka bautan Allah ka ji masa. Adan kenan. Shi ko shirku akhfa min dabibin namli din, shi kuma hijabi ne wanda yake ba wanda zai rabu da shi sai wanda ya zama arifi. Yana cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ka yaye komai ka zubar ka bauta wa Allah. Wazkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila, ka yanke daga komai ka koma wajen Allah. To ka rabu da dukkan shirkun guda uku kenan, da shirkun akhfadin, da shirkun khafiyun din, balle ba shirkun jaliyun wanda yake na arna. Illa hum mushrikun, ma yu'minu billahi illa hum mushrikun.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai tambaya. Sai tambayoyi ya gama. Zuwa ga maulanmu, Allah kara maka lafiya. Mai tambaya na cewa yana son ya san matsayin kayan da custom suke karɓa a hannun mutane suke yin gwanjon shi. Idan mutum ya sayi, me matsayin shi a wurin sayan wannan kayan?
Wato sayan kaya irin wannan, wato in ka kulle a zuciyar kai dai an fitar da kaya ne ana sayarwa ka je ka saya, to mutum ba mai wara'u ba ne, ba mai zuhudu ba ne, zai iya saye, ce ni saya na yi. Amma ka san asalinsa gwamnati ta ƙwace a hannun waɗansu mutane. To ya fi dai ka sayi kayan sata wanda ka sani kayan sata ne. Amma shi wannan yana hana warko, yana hana zuhudu ne. Domin alhalal wajhul akhdhi, yanda kai ka samu yanzu ake tambaya. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musulunci yana cikin jaziratul arab. Alhalalu ma urifa asluhu, abin da aka san asalinsa shine halal.
Da musulunci ya shiga duniya, ya wuce jaziratul Arab, ya zama alhalalu ma juhila asluhu. Duk abin da ba a san asalinsa ba ya zama halal, ya koma asalinsa na da. Komi halal ne sai haramci daga baya ya zo. Wannan zamani da muke ciki kuma yanzu an koma naman barira. Annabi ya dawo gida ya tadda ana dafa nama, ya kawo masa masansa, ba sa romo ba sa nama ba. Ya ake min a gidan nan ne? Ina ganin an dafa nama da romo, ni a kawo min masa ta ba nama ba romo. Ya Rasulullah, ai naman na sadaka ne, ba ka cin sadaka, barira ne aka baka sadakan nama, kai ko baka cin sadaka. To ita aka bai wa sadaka, ni ko ba sai ta bani kyauta ba. Ya zama yanzu alhalal wajhul akhdhi, yanda ka samu, ba za ta bai ina ka samu ba, yanda ka samu. Ba ni aka yi saye na shi ke na wuce.
Akan makallahu, tambaya na biyu na cewa ina son shi mishi karin bayanin wannan fasaran ayan nan.
A. To.
Wa wajadaka dalan fahada, yana so a mishi karin bayani kan wannan fasaran ayan.
To, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ɗauki irin wannan jiki na ɗan adam, sai ya ɗauki hali irin na ɗan adam. Lokacin ya zama yaro jinjiri, ya zama yaro mai rarrafe, ya zama yaro mai tafiya, ya zama yaro mai wayo. Har akwai wani lokaci ya fita sai ya ɓata, aka yi ta nemansa aka same shi da kyar. Yana yaro ya ɓata aka same shi da kyar. To shine ake fassara irin wannan wa wajadka dhallan fahadi. Allah ya same ka lokacin da kake yaro ka ɓata ɗin nan, Allah ya dawo da kai ya baka hanyar dawowa. Wannan kenan. In ku an fassara shi da ma kunta tadri mal kitabu wal imanu, da ba a saukar da lokacin da ba a saukar da Qur'ani ba, ba a kawo musulunci ba, kai ma baka san littafin ba a lokacin, baka san musuluncin da imanin ba a lokacin da ba a aiko wahayi ba. Shi annabi ne cikakke ne, masanin komai da komai, amma cikin hakikaninsa, ba cikin zati na adamiya ba. Zati na adamiya ɗin nan sai kamar ya zama mai koyon keke, mai koyon keke. Kaga idan mutum ya iya keke ba wani abu da ake sake masa, ko ana sake masa wani abu wani zai nuna ya iya keke yanzu. A da wai bai iya ba ne, yanzu ne ya iya. To amma dama inda ba zai iya ba, ba zai koya ba. To annabi ya san komai abin da Allah ya sanar da shi, amma lokacin da yake ɗauke da shari'a, lokacin da yake yaro shi yaro ne, lokacin da yake saurayi shi saurayi, amma baya aikata ayyukan samari, sallallahu alaihi wasallam.
Akan kallahu, sai bayan Allah da suka kawo Qur'anai suna son a yi musu addu'a.
Allah ya saka musu da alheri, Allah biya bukatunmu da bukatunsu.
Sai kuma masu neman addu'o'i gare ka, akan kallahu.
Duk masu neman addu'o'i Allah biya bukatun, Allah biya bukatunsu.
Sai addu'a, sai addu'a.
Abinda muke nema Allah ya ba mu, abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya kaura dukkan fitinu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka na sallallahu alaihi wasallam, Allah ji kan mu, jin iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman. Allah saka shi wannan mu da alheri. Allah ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da batattu. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatunsu. Masu taimaka mana Allah ya taimaka musu. Masu ƙarfafa mu Allah ya ƙarfafa su. Masu neman karya mu Allah ya karya su. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam da mujizarsa, albarka Shehu Tijan da karamarsa, albarka Shehu Ibrahim da faidarsa, albarkar Qur'ani da ayoyinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim wal hadi ila siratikal mustaqim.